الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwa mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a yau 12 ko 12 ga watan Ramadan, 12 ga watan Ramadan, 13, Allah musta'an, 13 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya, domin ci gaba da wannan majalisi da ake gudanarwa a wannan wata mai albarka a zama na shida kenan, ko yau zai kama ko bakwai, na bakwai. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana a tsaka da bayani akan aya ta 21 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nur, faɗin Allah maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Allah maɗaukakin sarki yana kira ga bayinsa muminai a cikin wannan aya, yana nuna musu da cewa a hirɗinsu ya ja hankalinsu da bin hanyoyi na shedan, wanda shi shedan baya umarni da komai sai da abin da yake alfasha ne kuma abin kyama. Da haka wannan ya isa dalilin da zai sa mutum ya kyamaci bin hanya ta shedan, domin ba za ta kai shi zuwa ga makoma wadda ake fata ko ake kwaɗayin a samu ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya kuma cewa ba don falalarsa a gare mu ba da rahamarsa baki ɗaya, ‘yan adam, falalar Allah maɗaukakin sarki da rahamarsa ta shafe mu baki ɗaya. Amma a wannan aya Allah maɗaukakin sarki yana nuni ne ga waɗannan mutane wanda suka zame, suka auka cikin bin waɗanda suka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha ƙazafi. Ba dan falalar Allah maɗaukakin sarki ba, to da babu wanda zai tsarkaka daga cikin ku har abada. Ma'ana wannan laifi da suka yi da Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da yi musu hukunci a kan shi, da Allah da ya basu da dakon wannan laifin sai a ranar gobe kiyama. Walakin Allah yuzakki man sha, sai dai Allah maɗaukakin sarki yana tsarkake wanda ya ga dama ta fannin shiryar da shi, datar da shi, tseratar da shi da kuma yafe mishi in yayi kuskure. Wannan falala ce da take a hannun Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah maɗaukakin sarki ya rufe wannan aya da cewa wallahu sami'un alim. Allah maɗaukakin sarki mai ji ne kuma masani ne akan dukkanin abin da kuke ƙudirawa a cikin zukatanku da kuma abin da kuka furta, ko da ba ku ambata shi a cikin mutane da yawa ba, kun koma gefe kun ambata, Allah maɗaukakin sarki yana sane da wannan. Maudu'in wannan aya mafi jan hankali shine kiran da Allah maɗaukakin sarki wa muminai da cewa kada su bi hanyoyi na shedan. Hanyar shedan, kamar yadda jiya muka ambata a irin maganganu na malamai masu tafsiri tun daga kan magabata, akan cewa duk wata hanya wadda duk wani abu wanda yake sunan shi saban Allah, to yana amsa suna na hanya ta shedan. Shi ko shedan dama ba komai ba ne ba a gurin dan adam illa me? Illa abokin gabarsa, maƙiyi, irin maƙiyin da baka da wani maƙiyin da ya kai sa. Domin duk maƙiyin da zai yi fatan cewa ya ga ka halaka, ka fada wuta, to babu wani mutum wanda ya fi wannan a gare ka. Shi kuma alkawari ya ɗauka a gaban Allah akan cewa zai yi iya bakin ƙoƙarinsa sai ya halakar da gwargwadon adadin da ya samu dama a kansu a cikin jinsi na 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam, wanda kuma wannan Ya isa ya sa mutum lallai ya lissafa shi a cikin cewa bai da makiyin da yake kamar sa. Shi sa Allah madaukakin sarki a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma yayi tsoratarwa da razanaswa da nuni da ba da labari akan abin da shaidan ɗin ya ƙudura zai aikata kuma yake aikatawa cikin ikon Allah, domin ɗan adam ya hankalta. A nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce la tattabi'u khutuwati shaitan, hani Allah Maɗaukakin sarki. A wani gurin Allah ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, haƙiƙa shaidan ba komai ba ne ba a gare ku face me abokin gaba, abokin adawa. Fattakhiduhu aduwa, kuma ku ɗauke shi abokin gabar ku. Ma'ana abin da yake so ya ja ku a kansa, to ku kuma ku yi ƙoƙari kar ku yadda ku biye masa akan wannan al'amarin. Abin da yake so ya ga kun yi ko yayi farin ciki idan kun yi, to ai shi dama maki bakanta mai ake so kai, dan haka ka bakanta mishi ka ki aikata wannan abin da yake so ku ga ya ga ‘yan adam sun aikata. Shi sa Allah ya ce inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana kira ne, yayi kuwa yake yi, so yake ya hada tawaga, domin shi dama taɓaɓɓe ne, ya san korarre ne daga rahamar Allah da ni'imarsa, da haka so yake ya ga shi ma ya hada wani gungu na jama'a, wata tawaga ta musamman wadda za su kasance a cikin wuta da tare da su. Allah ya kiyashe mu. Allah madaukakin sarki yawa manzansa umarnin da cewa ya gaya mana wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Allah madaukakin sarki a wannan aya yayi umarni ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ce da bayinsa yaqulu allati hiya ahsan, su furta kalmomi waɗanda suke kyawawa, mafiya kyawu, kada su ba wa shedan dama ya ci galaba akan harsunan su gurin furta kalmomi waɗanda suke munana, waɗanda suke abin kyama, kai wani lokacin ma su kasance kalmomi ne na alfasha. Domin me? Shi shedan ba komai ba ne ba illa abokin gaba, so yake kullun ya kunna wuta a tsakanin yan adam ta hanyar sanya saɓani mai muni a tsakaninsu, da kowanne a cikinsu zai furta mummunar kalma ga ɗan uwansa. Ta iya yiwa ya faɗi kalma wadda yake za ta zamo sila ta nutsuwarsa a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Don haka Allah sai ya ce a faɗa mana naqulu allati hiya ahsan, mu faɗi kalmomi waɗanda suke masu kyau kuma waɗanda suke ma mafiya kyau ɗin, domin kar Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mu da faɗawa cikin tawaga ta shedan. Kazalika Allah madaukakin sarki ya kuma cewa ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Allah madaukakin sarki ya ja kunnan mu da cewa la yaftinannakum ash-shaytan, kada ku bari, kada ku sake, kada ku ki lura har shedan yayi me ya fitine ku, ya zamanto ya haifan muku da abin da ba shi ake fata ba, kamar yanda yayi mawa mahaifanku tun farko wannan rudi har ya fitar da su daga gidan aljanna da Allah madaukakin sarki ya sanya su tun a karo na farko. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. Allah madaukakin sarki ya nuna cewa shedan ba abin da yake so ya sanya a tsakaninmu illa me al'adawata wal baghdha, adawa da tsana da ƙiyayya a tsakanin musulmi, tsakanin muminai. Saboda me? Idan ya zamanto ya samu wannan, to ba za a zauna lafiya ba, addinin ma ba za a samu nutsuwar da za a yi shi ba. Kullum ana cikin fada da cece kuce da ya za a yi a kai suwa na ƙasa. Wannan duk inda kaga wannan hakan ta samu a tsakanin muminai, to ba komai ne ya haifar da ita ba illa me tasiri na shedan a cikin wannan mu'amala. Fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis sala, duka wannan hanyoyi ne da shedan yake bi dan ya matsar da ko ya kore dan adam daga hanya daidaitacciya da Allah madaukakin sarki yake so ya kasance a kanta. Ya sa shi ya sha giya, ya sa shi ya caca, ya sa shi ya mance da ambaton Allah. Wanda ko ya mance da ambaton Allah, rayuwarsa za ta yi duhu. Sannan wanda ya mance ko ya ƙi kula da sallah, ya ƙi yinta akan lokaci, ya ƙi yinta yadda aka koyar, to me zai faru? Rayuwar gabaki ɗaya za ta cuɗe, kuma babu sa ran cewa wannan zai samu rabauta a gaban Allah matuƙar ya mutu yana akan wannan yanayi. Domin sallah ita ce abu na farko da za a fara yi wa ɗan adam hisabi akan sa ranar gobe kiyama. Idan ta inganta, ta zamanto yadda ake buƙata, sai ake sa ran cewa sauran al'amura ma Za su inganta, za a wuce. Shi yasa sai Allah ya ce fa hal antum muntahun. Wannan kamar ku kula ku gane, shin za ku bar wancan abin da aka sa ku ku bari din, ko kuma za ku ci gaba da riko da shi? Da Allah ya ce a kauce wa hanyar shaidan, za ku yi ƙoƙari ku kauce din ko kuma yaya? Kazalika Allah ya kuma cewa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Anan an nuna cewa duk wanda ya ɗauki shaidan a matsayin shine waliyinsa, shine allan kwaikwayensa, shine wanda zai ja ragamar rayuwarsa, shine wanda zai mai nuni akan abin da zai aikata na daidai a bisa abin da shedan din ya ja hankalinsa akan sa, to me zai faru? Hasara ce wadda take mabayyaniya. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Allah ya kuma cewa ala inna hizballahi humul khasirun. Sanu dai tabbas tawaga ta shedan ba komai ba ne ba illa taɓaɓɓu hasararru. Idan muka duba waɗannan ayoyi da ma wasunsu daban-daban, za mu fahimci yadda Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da ɗan adam cewa lallai ya ankarar da shi, ya razanar da shi akan sharrin shaidan ta fuskoki daban-daban. Ya yi hani da abishi, ya nuna illar bin shi, ya nuna abin da bin san zai haifar, ya nuna mummunan sakamako, ya nuna mummunan nufi na shi karan kansa shaidan ɗin. Kazalika ya nuna sifofi na ma'abota bin na shaidan, domin duka ɗan adam ya gane kaidin shedan ɗin da zai iya bullo mai koda da wani yanayi ne wanda bai zama lalle kai tsaye mutum ya gane ba. Domin akan samu shedan ya shigo mutum ta hanyoyi na alkhairi so tari akan al'amuran da yake aikatawa na ibada ko neman yardar Allah madaukakin sarki. Shi sa Allah ya nawa'a, ma'ana ya sabunta, ya bambanta hanyoyin da yake nunar da mu illoli na shedan ɗin a cikin Alkur'ani, domin mu gane, mu fahimci kuma inda shedan din ya dosa da mu. Allah madaukakin sarki da ya ce wa man yattabi khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء. Wannan guri yana ƙara tabbatar mana da cewa Allah madaukakin sarki a hannunsa shiriya take, a hannunsa samun gamon katar da dacewa da jagoranci na ɗan adam yake. Idan Allah ya shiryar da kai, ya datar da kai, ya yi maka gamdakatar, sai ya ɗora ka akan hanya wadda take madaidaiciya. Sanda ka buɗe ido ka ganka a wannan yanayi, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ba iyawarki bace, ba dabararki bace, ba wai kasancewarki ta musamman bace, ba wai dan mu yan gidanmu kaza ba ne, ba wai ni dan jinin gidanmu ko sulala gidanmu ga yanda suke ba, ai ni tun kakana na kaza gidanmu malamai ne, ai mu dama yan gidanmu ɗabi'arsu kaza, duk ba wannan ba ne ba. Walakin Allah yuzakki man yasha. Allah shi yake tsarkake wanda ya ga dama, ya shiryar da shi akan tafarki madaidaici, ya dora shi kuma ya tabbatar da shi akan wannan. Shi sa Allah madaukakin sarki ya nuna wanda suke irin wannan ɗabi'a ta tsarkake kansa da nuna cewa suna musamman ne a matsayin waɗanda suke da laifi a cikin abin da suke aikatawa. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, shin baka ga waɗannan wanda suke tsarkake kawunansu ba, suke ganin cewa sunan musamman ne, watakila ma har su ambata, aini wane ɗabi'a ta kaza, ina yin sallar dare kaza, ina yin ibada kaza, ina kaza, yana tsarkake kansa, yana wanke kansa. Allah madaukakin sarki ya ce balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Allah madaukakin sarki shi yake tsarkake wanda ya ga dama, ba wanda za a zalunta. Amma da zaran ka wayi gari ka ji ka a irin wannan yanayin, to lallai kana cikin haɗari, kuma ka gane cewa khutuwatu shaitan din ce ta shigo maka ta wannan yanayi. Kana alkhairin ma bai ƙyale ka ba, ya san ka tsantsanta kana yi domin Allah, amma sai ya biyo maka ta cewa ka ji alfahari, ka ji girman kai, ka ji ka ba da labari, ka ji nuna kai, ka ji ɗagawa, shikenan ya samu ya ribace kayan da yake so. Allah madaukakin sarki ya kuma cewa man yudlilillahu fala hadiya lah wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya batar da shi, ya jarabce shi da kasancewa akan hanya ta bata, ta rashin bin umarni da dokoki na Allah madaukakin sarki, to yayi hasara, ya taɓe, ya kasance cikin ɗimuwa, ba zai gane ba, ba zai fahimta ba, domin Allah ɗin bai shiryar da shi ba. Shi sa sai mu gane daga cikin hikima da Allah madaukakin sarki ya sanya addu'a ta ihdina siratal mustaqim a cikin suratul Fatiha, kuma aka shar'anta wa musulmi karanta wannan sura a cikin sallah, aka ma sanya cewa duk sallar da aka yi ta ba a karanta Fatiha ba, to bata cika ba, bata zamo yanda ake so ba.
Ihdina siratal mustaqim nan kullum musulmi yana maimaita ta. Gashi dai yayi imani da Allah, gashi yana bin umarnin Allah ta hanyar yin sallah, amma roƙo yake kuma yi Allah ya shiryar da shi ta farki madaidaici, domin Allah shine mai shiryarwar. Ko ka shirye kana buƙatar ka roƙe sa ya tabbatar da kai akan wannan shirya. Hadisi ya inganta a cikin Sahihin Muslim inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da addu'a ta musamman da mutum musulmi ya kamata ya riƙa yi, wadda take nuni da cewa Allah ya tsarkake sa, ya tsarkake masa ransa da ayyukansa. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wannan addu'a tana daga cikin addu'o'i da ya kamata a ce muna yawaita yin su, domin cewa mutum ɗan adam kullum ya riƙa roƙa kansa shiriya da tsarkaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa fahimtar wannan hikima da iko na Allah madaukakin sarki. Ya yadda da cewa Allah shine mai shiryarwa, balma Allah ya gaya masa da cewa innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Kai kan baka shiryar da wanda ka so, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Shi sa hadisi ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin ghazwatul Khandaq yake yin wani yabo, waƙe na yabo ga Allah madaukakin sarki: wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rantsuwa da cewa wallahi laula anta mahtadaina, ina rantsuwa da Allah ba dan kai ba ya Allah to da ba mu shiryi ba, da ba mu kasance shiryayyu akan wannan tafarki ba. Wala tasaddaqna wala sallaina, kazalika ba dan shiryarwarka gare mu ba da ba mi sadaka ba, da ba mi sallah ba. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya fi mu fahimtar Allah madaukakin sarki, ya fi mu sanin sa, ya fi mu sanin iyakokinsa, ya tabbatarwa da Allah cewa me shine mai shiryarwa, shine mai datarwa, shine mai yi wa ɗan adam jagora daga mankatar gurin aikata dukkanin wani al'amari na alkhairi. Shi sa sanin da ya masa na haka sai ya roki wata ni'imar ƙari, fa anzilan sakinatan alaina, Allah ka saukan mana da nutsuwa da kwanciyar hankali a tare da mu, akan mu, a cikin wannan gwagwarmaya da suke ciki a wannan lokacin. Wasabbitil aqdama illa qaina, Allah ka tabbatar da dugadugan mu. Waɗannan duka addu'o'i ne da manzon Allah ya a cikin wannan abiyat wanda suke nuni da mi tsantsar cewa ya fahimci Allah madaukakin sarki shine mai shiryarwa, kuma a gurinsa ake nema. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu ya kuma datar da mu. Na malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa a cikin wannan sura mai albarka: wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Kada kuma masu hali da wadata daga cikin ku su rantse akan kin ba da abin hannunsu ga makusantansu da miskinai da masu hijira saboda Allah, su kuma yi afuwa su yafe. Shin ba kwa so ne Allah ya gafarta muku? Allah kuwa mai gafara ne mai jin kai. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya yana yin kashedi ga mutanen kirki, yana jan hankalinsu waɗanda suke aikata ayyuka na alkhairi akan kada su bari khutuwati shaitan ɗin nan ta shafe su, wani abu wanda shaitan ya so ya ja hankalinsu ko ya ja zukatansu akan barinsa wanda sun fara ne saboda Allah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum, kada waɗanda suke ma'abuta falala, waɗanda suke masu abin hannu, wanda suke kyautayi, suke sadaka, mawadata a cikin wanda suka kwaɗaitu ga irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ja hankalin muminai ga Su ciyar, su amfanar ga 'yan uwansu muminai musamman na jini. Kada su yi rantsuwa, wala ya'tali ai kada su rantse, su ɗauki alkawari na cewa ba za su yi kaza ba. Wannan kuma yana dacewa da ma'anar wannan kalma kamar yadda yake a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ga waɗanda suka yi rantsuwa a cewa ba za su ƙara, sun ɗauki matayensu kamar sun haramta wa kansu matayensu, to ga wani hukunci da Allah Maɗaukakin sarki ya saukan musu na kafarar wannan abin da za su aikata. Da haka Allah yana faɗi a nan, wala ya'tali ulul fadli minkum, waɗanda suke masu abin hannu, masu hannu da shuni, masu wadata, wanda suke ciyarwa, suke ba da sadaka, suke kyautayi ga mutane, kada su rantse cewa ba za su kuma ba, domin wasaha yana nufin wadata. Kada ya kasance masu wadatan nan su ƙi su wadatar, su ƙi su miƙa, su yi alkawari, su rantse akan cewa ba za su yi wannan ba. Menene abin? An yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Su yi rantsuwa da cewa ba za mu kuma ciyar da ‘yan uwa na kusa ba, ba za mu kuma ciyar da miskinai ba, ba za mu kuma ciyar da waɗanda suka yi hijira ba. Kada su aikata wannan. Allah Maɗaukakin sarki a nan sai mu ga ya kai wurin makura wurin tausasawa ga waɗannan waɗanda suka yi wannan rantsuwa akan wannan abun da suka aikata, akan cewa su yi haƙuri, ya haƙurƙurtar da zuciyarsu akan su dawo aikata wannan abu domin alkhairi ne a gare su. Sadar da zumunci, ciyar da mabukata, taimakawa waɗanda suka yi hijira domin ɗaukaka karmar Allah ko tsira da addininsu, abubuwa ne duka waɗanda suke kyawawa wanda ake fatan ma'abocinsu in Allah ya karɓa da gare shi zai nauyaya mishi mizaninsu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa kuma su yafe na daga abin da ya gabata da aka aikata musu na cutarwa ko na rashin kyautawa ko wani abu wanda ɗan adam zai yi ma wa ɗan uwansa ɗan adam cikin abin da ba zai ji daɗi a kansa a cikin zuciyarsa ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce su yi afuwa kuma su yi yafiya akan wannan, wanda wannan haƙuri ne Allah Maɗaukakin sarki yake ba su cikin umarninsa, tausasawa ce a gare shi duk da yake ya san cewa an zalunce su, domin da Allah ya ce wal yafu wal yasfahu, su yi haƙuri kuma su yafiya, ashe kenan an yi musu abun marar daɗi, shi sa aka ce ka yi haƙuri, ka yafe, ka yi afuwa. Abin nan da Hausawa suke cewa duk wanda aka ce ya yi haƙuri an san an cuce shi, an san ba a kyauta mishi ba. Da haka Allah ya ce su yi haƙuri su yafe saboda ya san da sanin abin da aka yi musu ba yi da daɗi. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba kwa so Allah madaukakin sarki kuma ya gafarta muku? Ma'ana yanda kuke so Allah ya gafarta muku, to da haka kuma ku gafartawa waɗannan wanda suka yi muku mummunan abu. Wallahu ghafurur rahim, Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai jin kai ne, mai rahama ga bayinsa. Wannan aya kamar yadda malamai na tafsiri suke ambatawa cewa ta sauka ne a dalilin wani al'amari da ya auku da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kamar yadda hadisi ya gabata ingantacce daga Nana Aisha radiyallahu anha, wanda take ba da labarin cewa bayan abin da ya auku ya auku na kage da aka yi mata da kuma saukar da ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya wanke ta akan wannan abu da aka tuhume ta da shi. Cikin waɗanda suka kai makura gurin shiga wannan al'amari a cikin ɓangaren muminai wurin kwaza shi da yayata shi akwai Mistah ibn Uthatha, wanda ɗan innar Sayyidina Abubakar ne radiyallahu an. Kamar kenan da shi da Sayyidina Abubakar ‘ya'yan mata suke, da haka shi ga ƙa'ida zai kasance baffa ne ga Nana Aisha radiyallahu anha, da haka ɗan cikin gida ne. Wannan al'amari ya kamata ya kasance cikin me wanda abin zai dame su bayan kasancewarsa mumini da cewa an taɓa sharaf na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar jifar iyalinsa. To kuma a ɗaya ɓangaren me wannan ‘yar uwata ce ta jini, kuma ga ƙa'ida ɗan adam yakan zamanto ya samu hamiyya akan ‘yan uwansa na jini, baka so ka ga cewa wani abu na cutarwa ya shafi ‘yan uwanka, amma sai ya samu zamiya a wannan ɓangaren ya kasance cikin waɗanda suke kwaza wannan abin suke yayata shi. Da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi da ya wanke Nana Aisha radiyallahu anha akan wannan al'amari da ya faru, sai Sayyidina Abubakar Radiyallahu anhu ya ce to yanzu kan gaskiya ta bayyana, an gane cewa ‘yarsa bata aikata wannan abun ba. Dole ga ɗabi'a ta ɗan adam zai ji ba daɗi akan waɗanda me suka yi taimaka gurin yaɗa ko kwaza wannan abun a cikin muminai. Da haka wanda ya fi kusa shine Mistah ibn Uthatha. Da haka sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yayi alkawarin cewa ya janye tallafin da yake yi mawa Mistah. A matsayin Mistah na fakiri wanda yake mai rauni, Sayyidina Abubakar kuma mai abin hannu, kuma mutum wanda yake mai kyautayi, mai miƙawa, domin mutum ne da yake an san shi ya shahara akan kyautatawa bayan Allah, akan ciyar da dukiyarsa saboda Allah Maɗaukakin sarki. Da haka da wannan gaskiya ta bayyana sai ce to shi kenan ya janye abin da yake yi wa Mistah na ciyarwa ko na kyautatawa a gare shi, sakamakon ƙuna da ya ji a zuciyarsa na cewa ga abin da Mistah ya masa, sakamakon jin da ya a ransa cewa Mistah ya kamata ya zamanto katanga ko kariya ga Nana Aisha akan wannan abin, amma sai ya aikata abu wanda yake akasin haka. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, yake umarni ga Sayyidina Abubakar da ma sauran muminai baki ɗaya, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba. Kada waɗanda suke ma'abota wadata da falala daga cikin ku da suke taimakawa bayan Allah su yi rantsuwa akan cewa ba za su ciyar ko ba za su miƙa ko ba za su yi kyautayi ga ‘yan uwansu waɗanda suke makusanta ba. Kenan anan kamar Allah madaukakin sarki ya yi wa Sayyidina Abubakar umarni da cewa ya janye wannan rantsuwa da ya yi akan Mistah ibn Uthatha, saboda mi Allah madaukakin sarki ya gafarta musu sakamakon haddi da aka zartar musu, sakamakon tuba da suka yi ga Allah madaukakin sarki akan wannan abu. To yanda Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, sai aka yi umarni ga makusanta akan cewa lallai su ma su yafe musu, su gafarta musu wannan. Sa'ilin da waɗannan ayoyi suka sauka kai tsaye, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba kwa so ne kuma Allah madaukakin sarki ya gafarta muku? Sayyidina Abubakar ya ce wallahi ina so Allah ya gafarta mu, daga yanzu ba zan sake yanke ciyarwa ta a gare sa ba. Ku duba a nan gurin sai mu ga falalar Sayyidina Abubakar yanda ta fito fili karara gurin imtithali na umarnin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce a yi, kai tsaye ya yi ba tare da mi raba kafa ko inda inda ko jin cewa ni fa ni ma a lura da yanayi na, ni an mun babu daɗi, ni ma abin nan ya min ciwo a rai. A kai tsaye da Allah ya mai umarni da cewa ya bari, sai ya bari. Kazalika anan za mu ƙara fahimta cewa aljaza'u min jinsil amal. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba kwa so Allah ya gafarta muku? Ashe gafarar da za ku yi mawa waɗanda suka cutar da ku bisa cewa sun tuba ga Allah madaukakin sarki, sun nemi yafiyarku, kuma kuna fatan Allah ya muku wannan. Dan haka gwargwadon yadda kuke so Allah ya gafarta muku, kuma ku kasance kun gafarta mawa waɗanda suka yi muku ba daidai ba. A cikin waɗannan aya, ko mu ce wannan aya, za mu ga yadda Allah maɗaukakin sarki ya fara lissafa waɗanda za a ciyar ko ake ciyar da su ko ake musu kyautayi a matsayin na sadaka ba na wajibi ba, wanda ake kyautata musu. Sai Allah ya fara ambatar ulil qurba, waɗanda suke ‘yan uwa na kusa, ashabul qaraba, ‘yan uwa makusanta musamman na jini, domin qaraba za ta iya ɗaukan ta jini, za ta iya ɗauka a wani lokaci ta makotaka, a wasu fuskokin ma ƙaraba za ta iya zuwa a ta addini, gwargwadon yanayin nau'in mutanen da suka haɗu, gwargwadon yadda ƙarabar za ta fito. Idan akwai wanda yake ɗan uwa na jini makusanci mabukaci, ya fi ka ɗauka ka bashi akan wanda yake ba na jini ba ne ba kaɗai ɗan uwa ne na musulunci. Idan akwai makoci wanda yake cikin halin kunci da buƙata, ya fi ka bashi akan ka ɗauka ka tafi ka kai mawa na nesa, ko da kuwa musulmi ne mai buƙata. Ulil qurba, wanda ya fi kusa, ana auna ta ne gwargwadon hali da Waɗanda suka haɗu da su a daidai wannan lokacin. Don haka Allah madaukakin sarki ya nuna su ne aula da a yi infaki a gare su, aula da a taimaka musu, aula da a miƙa musu. Wannan kuma sai ya koyar da mu wani ladabi wurin sadaka da ake yi, musamman a irin waɗannan lokuta na azumin watan Ramadan da 'yan uwa suke ƙoƙarin kowa ya ciyar, ya ciyar. An ce a Ramadan shahrul jud, watan Ramadan wata ne na kyautayi. Manzon Allah yana ninninka, yana riɓanya kyautayin da yake yi a cikin wannan wata mai albarka. To in mun tashi mu fara lura da 'yan uwanmu makusanta, mu fara lura da makota wanda suke cikin hali na kunci. Ya fi kyautuwa ka fara da su sama da ka tafi na nesa, bayan ga wanda yake a kusa ya fi buƙatar da a zo a bashi ko a miƙa mishi. A nan gurin hadithai daban-daban sun zo da suke ƙara tabbatar da wannan ma'ana daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: as-sadaqatu 'ala al-miskini sadaqa. Sadaka ga zaka bayar wa miskini sunanta sadaka. Wa ala dhirrahimi sadaqatun wasila. Shi ko wanda yake dan uwa na jini, idan ka bashi to aiki biyu kai, kayi sadaka kuma sa ka sadar da zumunci. Wannan hadisi ne ingantacce da Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi. Kun ga kenan kusan in muka ɗauki hadisin a ma'anarsa ta zahiri, za mu fahimci cewa a nan gurin tudu biyu zaka ci: ga ladan sadar da zumunci, ga kuma ladan sadaka da kai, wanda idan ka ɗai mabukaci ka ba ma wanda ba ɗan uwa na jini ba, ba za ka samu wannan ɗorin riɓi na sadar da zumunci ba. Sannan kuma lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sahabbai suka himmatu izuwa ga cewa sun fahimci kakan samu kusanci ne da Allah Maɗaukakin sarki a babi na infaki lokacin da ka daure, ka cije, ka yaƙi shaidan da son zuciya, ka bayar daga dukiyarka abin da ka fi so. Da haka ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Abi Talha, sai ya himmatu ya kwaɗaitu da wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Yana da wata gona ko lambu da yake da shi da ake ce mishi Bayruha. Sai ya himmatu da cewa yanda yake son wannan gona, don har sai da ya ce da manzon Allah: "Ya Rasulullah, ita ce mafi soyuwar dukiyata a gare ni, ma'ana mafi soyuwar abin da na mallaka shine wannan lambu na Bayruha. Ina so in sadaukar da shi, in ba da shi saboda Allah," domin ya ji me? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi mishi wasici, ya bashi dama, eh, yana da damar da zai wannan kyautar, sai ya ce: "Faj'alhu fil aqrabin", ka sanya wannan kyauta ta kasance a ƴan uwanka makusanta. Abi Talha da ya tashi sai ya raba wannan kyauta ga ƴan uwansa waɗanda suke ƴaƴan baffaninsa da sauran dangi. Ma'ana a nan sai mu fahimci ƙararrayen da manzon Allah ya nuna mi ba da kyautar a ƴan uwa makusanta ta fi zamantowa aula idan an samu mabukata a cikinsu sama da ƴan uwa inda suke na nesa, idan ma ko da mabukatan ne. Wannan abin zai ƙara fitowa fili irin yadda kai daidai da al'amarin da'awa. Allah madaukakin sarki ya ce da manzansa: "Wa anzir ashirataka al-aqrabin." Kira da gaskiya da nuni da shi, abin da aka fi so shine ka fara mai da hankali akan waɗanda suke makusantanka, domin su suka fi aula, su suka fi girman hakki a kanka. Shi sa malamai sai su ce sai ku ƙara gane hikima ta shari'a da ta sanya gado ya kasance a makusanta, domin su suka fi cancanta su amfana da abin da ɗan uwansu ya mutu ya bari sama da na nesa da su. Gadon sai ya zamanto mataki-mataki, al'aqrabu fal aqrab. Idan akwai wanda ya fi kusa sai ya kori wanda yake na nesa. Idan babu na mafi kusa sai a matso da wanda yake dan nesa ya matso kusa, saboda babu wanda yake a tsakiya. A nan da hikimar me mu fahimci kusanci din yana daga cikin abubuwa waɗanda suke nuna abin da ya kamata a ce mutum ya yi na gwargwadon kyautayi da alkhairi da zai yi ga 'yan uwa. Shi kuwa abin da ya shafi cutarwa wadda take a nan babin ko a wannan ayar aka yi masayidina Abubakar radiyallahu an, sai mu ga yanda fa 'yan uwa suke makusanta ɗin nan, kazalika cutar wasu takan zamanto tafi wa ɗan adam ƙuna da ciwo a cikin zuciyarsa. Sayyidina Abubakar ya kwatanta alkhairi a nan gurin saurin bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki da aikata sa. An yi wa ‘yarsa ƙazafi, an yi mata ƙire, an mata ƙage, an jefe ta, an ɓata mata suna, an ci mutuncinta, an taɓa alfarmar haularsa ga baki ɗaya. Amma kai tsaye Kuma wannan abin da ya faru ya kasanto cikin wanda suka ba da gudunmuwa wurin yaɗa shi akwai ɗan uwa na kusa. Lallai labudda yadda zai ji zafin su Hamna bintu Jahash a ɗabi'a ta ɗan adam ba zai kai yadda zai ji zafin Mistah ibn Usasa ba, domin zai a Hamna dama me ta iya yiwuwa a hankalce mazanna ce ta a samu wannan ‘'yar uwar kishiya ce, ‘'yar uwar abokiyar zama ce. Amma wannan ɗan uwa ne da a ɗabi'ance ya kamata ya zamanto katanga da kariya da rigakafi a gare ka. Idan yayi maka ba daidai ba, sai ya zamanto yana da ni ciwo a cikin zuciya, yana da ƙuna a cikin rai. Shi yasa sai mu ga rayuwa ko a yanzu yadda take tafiya, za mu ga duk sanda aka ce ɗan adam ya samu cutarwa daga 'yan uwansa, yanayin damuwa da kuncin da yake shiga ba kamar irin yadda idan ya kasance daga bari bane ba. To sai Allah madaukakin sarki da ya wannan umarni, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu duk da wannan yanayin, abin da yasa ne mana wannan bayanin dan mu ƙara fahimtar girman aikin da Sayyidina Abubakar yayi. Ga cutarwar an yi, ga ƙagen, ga ƙunar zucin, gashi daga makusanci, amma Allah yana cewa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Nan da nan sai ya aikata wannan yafiya da afuwa da Allah madaukakin sarki ya umarni. Bayan ulil qurba, sai Allah madaukakin sarki ya ce wal masakina. Nau'i na biyu da ake so ka yi wa kyauta, ka yawaita ciyarwarka a gare su, ciyarwa wadda take ta sadaka, ma'ana wadda take ba ta wajibi ba, ma'ana kamar zakka, su ne almasakin, waɗanda ba su da abin da suke ɗaukan bukatun rayuwarsu da shi, lalurori na rayuwa da ɗan adam yake da shi, na abin da ya shafi ci da sha, la'alla da gurin zama da wurin kwana da magani. Su wannan wani yanki ne na al'umma waɗanda ba su da wannan damar. Kullum ƙaƙa ƙara ƙaƙa ake yi na a samu abin da za a ci ko a sa ko kuma a yi lalurar rayuwa idan ta samu. Malamai suka ce an sanya wa miskini suna miskinan akhdhan min as-sukuni, daga kalmar as-sukun da adamul haraka, ma'ana rashin motsawa, rashin wani kuzari da kwarjini da ma'abocin wannan rashi din yake ciki, ta yanda ko a cikin mutane zaka ganshi idan ana al'amura yana yin baya baya, baya zakewa, baya shiga cikin gaba gaba, saboda me? Yana ganin kamar cewa shi koma baya ne. Shi san in ya haɗu da waɗanda ba su san kima ko daraja da Allah maɗaukakin sarki ya ba wa ɗan adam ba, sai ya zamanto wulakantacce a cikin al'umma, ba ma al'umma ba, a cikin gida ma, family, ƴan uwa, wanda bayi da shi sai a mayar da shi shine mai koma baya, ko da kuwa shine a gaba a haifa ko a shekare, saboda ana ganin me? Bayi da sukuni, kamar yadda ake faɗa ko a Hausawa, babu sukuni, bai da damar da zai yi wani karsashi da kwarjini gurin zartar da abubuwa da faɗin abin da yake so ya fitar na ra'ayi ko na umarni ko na shawara, saboda ana ganin cewa bayi da wata dama da zai yi motsi a kanta. Don haka waɗannan nau'i na mutane sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da cewa kada a ƙi basu ko kada a ƙi musu wani abu na alkhairi. Wal masakina wal muhajirina fi sabilillah, da kuma waɗanda suka yi hijira domin ɗaukaka kalmar Allah. Waɗannan su ma suna cikin nau'i na mutane da ya kamata a ce an taimaka musu, an kyautata musu. Kazalika kada don wani abu da za su yi na rashin kyautawa ko na muzantawa ga wannan mai kyautata musu sai ya fushi ya janye wannan tallafi da yake ba su saboda sun mai ba daidai ba. Wannan yana daga cikin abin da duka wannan ma'anar wannan aya za ta ɗauka. Da Allah ya ce wal yafu wal yasfahu, su yi afuwa kuma su yi su yafiya. Abubuwa ne ko ɗabi'u ne guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da ai. Al'afu, afuwa shine ka ƙi yi ma wanda ya yi maka ba daidai ba hukunci akan abin da ya aikata maka, ka kawar da kai. Kana da dama da za ka yi mai hukunci, watakila in zagi ya maka za ka rama zagi, watakila in duka ya maka za ka rama dukan, in bakar magana ya faɗa za ka rama bakar maganar, in wani abu ya yi maka ko da ba hazihi bitilka za ka yi mishi ba, ma'ana ko da ba abin da ka min zan maka ba, ya zamanto ka kawar da kai. Gashi dai ka ji babu daɗi akan wannan abin, kana da damar da kai ma za ku haɗu a wani gurin, a wata kwanar ka fanshi, amma me? Sai kai afuwa. To wannan shine al'afu, tarkul uquba din akan wani kuskure ko wani laifi da za a yi maka. Shi kuma as-sufh shine kyalewa da mantar da kai akan abin da aka yi maka din.
Ka ji a ranka cewa kawai ka ma manta, ba ma ka sa shi a lissafi. Da bambanci tsakanin guda biyu. Wancan rashin ramawa ne kadai da kawaici, amma wannan fa ka ma manta, ka shafe shi cikin lissafin abubuwan da kake tunawa. Da haka Allah da ya ce wal ya'fu wal yasfahu, kada mu ɗauka cewa wai abu guda ɗaya ne, abubuwa ne guda biyu, kuma kowanne a cikinsu yana da ladansa na musamman. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ga bayinsa a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani akan su yi afuwa, su yi yafiya, su yi gafara, su yi kawaici akan abin da za a iya yi musu na rashin kyautawa ko kuma wani abu wanda yake na cutarwa a gare su, su yi haƙuri, su jure. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Sai Allah ya ce wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Ya yabi bayinsa waɗanda suke masu danna fushi lokacin da aka yi musu ba daidai ba, wal kadhimin al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, walaman sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al umur. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Idan kuka yi afuwa, kuka yi yafiya, kuka yi gafara, to Allah madaukakin sarki mai gafara ne, mai rahama. Anan kamar Allah yana nuna yanda kuka siffantu da wannan ɗabi'u, shi ma zai yi muku amfani, zai mu'amalance ku da wannan sifa tasa da sunansa na al-ghafuru ar-rahim. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithlaha faman mithluha, afwan, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda yayi yafiya, ya gafarta, ya jure, ya ki ɗaukan fansa, fa ajruhu ala Allah, ladan sa yana a gurin Allah madaukakin sarki. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya fitar da shi daga sahabin manzon Allah Abi Hurairah radiyallahu an, inda manzo Allah yake cewa ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka bata taba tauye wata dukiya ba, bata taba mai da zuciya ta zamanto koma baya ba, ta samu tawaya ko tasgaro. Wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza. Allah madaukakin sarki bai samar, bai tanadar ga wani bawa wanda ya afuwa ba face ɗaukakar sha'ani, ɗaukakar sha'ani tun a gidan duniya da kuma samun babban matsayi a gurin Allah madaukakin sarki ranar gobe kiyama. Wama tawada ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Ba a samu wani wanda zai yi kankan da kai, yayi tawalu'u ga Allah madaukakin sarki ba cikin abin da Allah madaukakin sarki ya basa na falala ko na ni'ima, yayi yana mai kankan da kai ga Allah madaukakin sarki, face Allah ya daga sha'aninsa. Irin wannan hadisi da ma ire-irensa da yawa suna nuna mana, suna kwadaitar mana irin yadda ya kamata a ce mun kasance masu yafiya, masu afuwa idan an yi mana ba daidai ba. Saura da wani abu wanda yake mai matuƙar muhimmanci a ƙarƙashin wannan aya da malamai sukan tattauna akan shi, shine cewa wannan afuwa da yafiya da gafara da Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da bayansa da su, shin tana hawa kowane al'amari ne na rayuwa ko kuma wasu keɓantattun al'amura take hawa? Ma'ana, an so ne ɗan adam ya kasance duk abin da za a yi mai kawai ya ce na haƙura, na yafe, ko kuma akwai wasu yanayi da ko wasu ma'aunai da aka samar wanda mutum ya kamata ya lura da su wurin gudanar da wannan al'amari? Sai malamai suka ce an so mutum ya kasance mai afuwa, mai yafiya, idan ya kasance wanda ya cutar da shi ɗin nan ko ya mai ba daidai ɗin nan ba, ya yadda da cewa ya mishi ba daidai ba, watakila ma har ya nemi yafiyarsa akan wannan al'amari, to a nan gurin ka zubar da makamanka ka yafe mishi. Yustahabbu ne a nan gurin, an so da kai mutum har ya zo ya nuna maka ya sanya ma ba daidai ba, ka ya haƙuri, ashe ya yadda ya cutar da kai. Al-i'tiraf bizambi tauba. Shi karan kansa mutum ya yadda cewa ya yi laifi, ya ansa laifinsa, ai tuba ce ita ma karan kanta mai zaman kanta. Ko yaro kike da shi wanda yake in yayi miki laifi ya zo ya ce ki yi haƙuri mama, na ɓata miki ko na yi kaza, sai kin ji zuciyarki ta mi ta ansa, sama da wanda kina mai bayani, kina ya miki kuskure, yana ƙoƙarin sai ya zama wa kansa lauya mai cikakken yanci. Ba haka ba ne ba, ni ba haka ba ne ba mama, ba kaza ba, sai kin ji ya kular da ke, ya baki haushi. Da haka bisa ɗabi'a ta ɗan adam da cewa duk wanda ya zo ya roƙa ya rissuna, to ya yadda ya yi ba daidai ba, kai kuma ba a so kuma a lokacin kai ɗagawa, kai girman kai akan cewa kar ka yafe masa ba. Kazalika malamai suka cewa an so idan yanayin ya bayu zuwa ga cewa yafiyar Da ɗauke kai da kawaici da afuwa ɗin ya fi zamantowa shine mafi maslaha, to a wannan lokacin shi ma an so da kai yafiya. Domin akwai lokacin da ko da mutum bai zo ya roƙi ka yafe masa ba, ko bai zo ya roƙi cewa ka gafarta min ba, yafiyar ta fi zamantowa maslaha a irin wannan mawaƙif ɗin. Buga misali mu ce idan mutum ya zamanto ya yi maka ba daidai ba, ya zalunce ka ƙiri-ƙiri, sai kaga Allah ya saukan mishi da wata musiba ko wani ibtila'i a cikin rayuwarsa da watakila ya shahara da cin hakkin 'yan adam, shiga hakkinsu da haike musu, ake zaton cewa wannan zai iya zamanto mishi ukuba ne da Allah Maɗaukakin sarki ya saukan mai. A irin wannan yanayin me kuma kake nema? Sai ka yafe mishi kai ma gwargwadon yadda kake so Allah Maɗaukakin sarki ya yafe maka akan wannan al'amari. Sai suka ce amma idan ya kasance yafiya da gafarar da za ka yi mawa mai laifi za ta ƙara kangarar da shi akan wannan abin da yake aikatawa na haike maka ko ƙetare iyakokinka ko cutar da kai ko muzanta maka, ya ji kamar wani dole ce ai ta sa ka yafe min, babu wani abu na nadama ko rusunawa a cikin wannan al'amari ko sharri ko cutarwa da yake yi a gare ka. Sai suka ce to a nan gurin kana da dama ka ce ba za ka yafe ɗin nan ba, domin dama bai ɗaya maka ba daidai ba, bai nemi cewa ka yafe mai ba, saboda shi yana ganin ma bai ɗauka ya yi kuskure ba. Wannan kuma sai ya dace da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wallazina idza asabahumul baghyu hum yantasirun, da kuma waɗanda idan wani zalunci ya shafe su, aka yi musu wani abu na haikewa, aka ƙetare iyakokinsu, aka raina su, aka ɗauke su su ba komai ba ne ba, to suna ramawa gurin tsare mutuncinsu da alfarmakansu. Akwai nau'in mutanen da in suka samu dama akan wasu mutane ko wani ɓangare na mutane suna cutar da su, suna ɗaukan cewa kamar sai yanda suka yi da su, sai yanda suka ga dama da su. To irin wannan ba a yadda ka zauna a yi ta taka ka, ana wulaƙanta ka, ana tozartar da kai ba, musamman idan ya kasance wannan abin akan abu ne wanda yake ya take ko ya shiga cikin abubuwa wanda suke na maƙasidin shari'a, manufofi na shari'a na kare mutunci da rai da dukiya da alfarma ta ɗan adam. Mutum in yayi maka irin wannan, ya keta wannan yanayin, kana da damar da zaka rama, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Zaka rama wannan abin da ya maka in ka ga dama, in kuma baka ga dama ba zaka ce ba zan rama ba, amma na bakka da Allah, ko na bar shi da Allah, ko na barta da Allah. Kana da wannan damar, musamman a wannan ɓangare din na idan mutum ya kasance ya kangare. Irin shi ne wannan addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa gima-giman kafirai na Makka: Allahumma alayka bi Abi Jahal, Allahumma alayka bi Shayba bin Rabi'a, Allahumma alayka bi Al-Walid bin Utba da Umayya bin Khalaf da sauransu, saboda me? Cutar wadda suke yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ma muminai, kuma ba su shirye su bar wannan cutarwar ba, bal ma sun doge, sun kangare, sun kememe akan wannan cutarwa da suke yi. To ina amfanin a yafe wa irin waɗannan? Babu wani amfani. Don haka wannan shine abin da malamai suka kawo a ƙarƙashin wannan aya na abin da ya shafi al'amura da ya kamata mutum ya samu gwargwadon hali. Amma dai mu sani duka a magaryar tikewa, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, aljaza'u min jinsil amal, hal jaza'u al-ihsani illa al-ihsan, irhamu turhamu. Ku yi gafara, ku yi afuwa, ku yi yafiya, domin kuma ku samu da dacewa da rahamar Allah da gafararsa da yafiyarsa, musamman ga waɗanda suka yadda cewa sun muku ba daidai ba har suka zo suka nemi gafara ku. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba ku so Allah madaukakin sarki kuma ya gafarta muku? Sai Allah madaukakin sarki ya ce wallahu ghafurur rahim, ya ƙara tabbatarwa da kansa waɗannan sunaye nasa, sifofin da suke ciki. Ghafurun ne shi, mai gafara ne, rahimun ne, mai jin kai, mai tausasawa, domin mu san cewa a gare su za mu nemi wannan sifar, kuma muna so ya mu'amalance mu da wannan sifofi nasa. Da haka mu ma mu ƙoƙarin kwaikwayo gwargwadon hali. Na malam.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم أن الله هو الحق المبين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa a wannan sura mai albarka: innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fid dunya wal akhirati wa lahum adhabun azim. Lallai waɗanda suke jifan kamammun mata waɗanda ba su san me yake faruwa ba, to an la'ance su duniya da lahira, kuma suna da sakamakon azaba mai girma a gurin Allah madaukakin sarki. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. A ranar da harsunansu da hannayensu da kuma kafafunsu za su ba da shaida a kansu game da abin da suka kasance suna aikatawa. Yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. A wannan ranar Allah zai ba su cikakken sakamakonsu na gaskiya, kuma za su san cewa lallai Allah shine mai gaskiya bayyananniya. A cikin waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi cewa bayan ya zartar da hukunci na waɗanda suka jefi muminai waɗanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, suka yi musu kire da ƙage na cewa sun aikata zina, sai ya saukar da hukuncin da za a yi musu. Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, har zuwa ƙarshen hukunci. Kazalika Allah ya biye bayan wannan hukunci da ba da labari na irin abin da ya auku wanda yake kwatankwacin wannan hukunci ne, ma'ana abin da ya faru ga Nana Aisha radiyallahu anha na jifa da aka yi mata, da kuma yadda Allah ya wanke ta, da kuma yadda Allah ya tanadarwa da waɗanda suka zaƙe suka aikata irin wannan laifi ɗin ga abin da ya tanadar musu, waɗanda suka tuba ga abin da ya zanto musu sila ta tuba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara nanato muni na wannan laifin saboda ya ƙara tabbatar mana da rashin dacewa, haramci, mummunan sakamako da ma'abota wannan ƙazafi za su samu matuƙar ba su tuba akan wannan ƙazafi ba, kuma ba a yi musu abin da ya zamanto musu kaffara ba, wato haddi. Allah Maɗaukakin sarki ya kausasa lafazinsa, ya gaya musu mummunan sakamakon da za su samu na yin ƙazafi. Innal ladhina yarmuna almuhsanat, sanu dai waɗanda suke jifan mata waɗanda suke kamammu, alghafilat, waɗanda suke basu san hawa ba, basu san sauka ba, basu aikata wannan laifin ba, basu ƙudura yinsa ba, basu sa kansu ma a yanayin da za a yi musu zargin wannan laifi ba. Lu'inu fi almu'minat, waɗanda suke muminai, sai Allah madaukakin sarki ya ce lu'inu fi dunya wal akhirah, za a la'ance su tun a gidan duniya, sannan kuma a me a lahira ma za su samu abin da yake sunan shi tsantsa da tsagwaro na ma'anar la'ana, wanda shine korewa daga rahamar Allah madaukakin sarki. Walahum azabun azim, kuma suna da me azaba, sakamakon azaba da za su samu mai raɗaɗi mai girman gaske sakamakon mai wannan aiki da suka kasance suna aikatawa. Waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki, ko a wannan aya Allah ya nuna sakamakon da masu jifan muminat, ma'ana mata waɗanda suke kama mu, za su samu na fushin Allah da korewa daga rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Kuma wannan sai ya zamanto ya shafi mata na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman na Aisha radiyallahu anha, wadda ita ce sababi na saukar waɗannan ayoyi ɗin, waɗanda wannan ayoyi guda 10 nan waɗannan suna take musu baya, kuma duk abin da dai ake ta tattaunawa har yanzu yana da alaƙa da abin da ya auku dai a hadithatul ifki. Da haka malamai sun yi ijma'i baki ɗaya akan cewa duk wanda ya zagi na Aisha ko ya jefe ta da abin da aka jefe ta da shi a wancan lokaci ɗin, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi da ya wanke ta, ya nuna cewa bata aikata wannan laifi ba, to ya sani cewa hukuncinsa shine kafiri ne, domin ya yi taurin kai, ya bijirewa abin da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani. Ƙaryata Alƙur'ani kuma kafirci ne ƙarara. Da haka mu sani duk wanda ya yi da'awar cewa shi fa har yanzu ya yadda na Aisha ta aikata wannan zargi ko jifa da aka yi mata, to kafiri ne, lallai ya fita daga da'ira ta musulunci, domin me Ya kafirce wa abin da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani, ya yi taurin kai, matuƙar ya ƙudire da cewa waɗannan bai da waɗannan ayoyi ko kuma wannan tsarkakewa da wankewa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata ba. Wasu malaman sun tafi akan cewa ba ma na Aisha ba, har ragowar mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yayi da'awar cewa su sun aikata laifi na alfasha ko na zina, to su ma hukuncin su ɗaya ne da hukuncin Nana Aisha, wanda wannan shine mafi rinjayen magana da malamai suka tafi, tunda akwai ɗaya ɓangaren da suke ganin cewa kaɗai Nana Aisha ce wannan hukunci ya shafe ta, wanda suka yi da'awa na ta aikata wannan al'amari ya shafa, amma wanda ba haka ba wannan bai shafe su ba. Don haka faɗin Allah Maɗaukakin sarki lu'inu fi dunya wal akhirati wa lahum azabun azim sai ya dace da faɗin Allah Maɗaukakin sarki innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirati wa adda lahum azaban muhina. Wannan mun tafi akan maganar ana magana ne akan matar manzon Allah na Aisha ko matan manzon Allah, duk wanda ya jefe su to ga hukuncinsa. To ai dama Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya nuna cewa duk wanda ya cutar da Allah da manzansa to ga sakamakonsa shine la'anahumullah, Allah ya la'ance su. Anan sai mu iya cewa to ai matan manzan Allah aka cutar ba shi ba, ai cutar da iyalin mutum kamar cutar da me shi din ne karan kansa. Dan mu gane cewa lokacin da waɗannan munafikai suka kirkiri wannan magana, Abdullahi bin Ubay bin Salul da ya kirkiri wannan magana, ai ba damuwarsa na Aisha ba, damuwarsa me ya taba mutunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya malamai sun yi saɓani akan cewa shin wannan hukunci da Allah ya faɗa a nan gurin na lu'inu fi dunya wal akhirah kadai ya shafi waɗanda suka yi ƙage ne akan Nana Aisha ko suka ci gaba da furta wannan ƙage, wanda wannan ya samu magoya baya tun daga magabata har zuwa malamai na yanzu, dogaro da wani asar da Sa'id bin Jubair ya rawaito daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu inda yake cewa innal ladina yarmuna al-muhsanati al-ghafilat qala nazalat fi Aisha khassa. Ma'ana an rawaito cewa Abdullahi bin Abbas yana cewa wannan aya an saukar da ita ne ga Nana Aisha radiyallahu anha. Kazalika al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi ya kawo athar daga Nana Aisha radiyallahu anha a ƙarƙashin tafsirin wannan aya inda take cewa an jefe ni da abin da aka jefe ni alhalin ban sani ba, ban san hawa ba, ban san sauka ba, sai wannan abun ya same ni, ma'ana wannan labari ya riske ni. Sai take ba da labari kwatankwacin wanda ya zo a waccan riwaya doguwa da muka karanta na hadithatul ifk, inda take cewa manzo Allah yana zaune a tare da ita sai ga wahayi ya sauka a gare shi. Wannan wahayi da Allah ya saukar na wanke ta, sai ta ce innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati, har ta kawo ula'ika mubarra'una mimma yaqulun. Ma'ana waɗannan ayoyi tun daga kan aya ta 11 har zuwa ta 26 a wannan riwaya, Nana Aisha ta ambata a wannan riwayar cewa an saukar da su ne game da ita. Da haka in aka dogara da wannan riwayar sai a gane me ana nufin kadai wannan hukunci na innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu akan waɗanda suka jefi Nana Aisha ne. Akwai magana ta biyu wanda suke ganin cewa ana magana ne akan dukkan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan munafukai ko waɗanda suke kafirai suka jefe su da abin da yake ya saba wa alfarma ta annabta, ta cewa Allah bai kaddara cewa matayen annabawa su kasance sun siffanta da alfasha ko sun aikata alfasha bayan har aka jefi matan annabi, to wannan su ma ya shafe su wannan hukunci. Kuma sun dogara da dai athar shi ma da yake daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, inda yake cewa wannan aya ana magana ne akan matan manzon Allah lokacin da munafikai suka jefe su, sai Allah madaukakin sarki ya wajabta musu la'ana, yayi fushi da su, ya juya musu baya akan wannan sakamakon aiki da suka aikata. Kazalika akwai magana ta uku wadda ita ce galibin malaman tafsiri suka tafi a kanta, wadda har Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi da Ibn Jarir at-Tabari sun tafi a kai, na cewa mi wannan aya amma ce, Aya ce gamammiya wadda ta shafi dukkan muminai. Duk wanda ya jefi muminai, ya jefa musu ko ya tuhume su da alfasha alhalin ba su aikata ba, almuhsanatil ghafilatil mu'minat, rayuka ko mutane waɗanda suke kamammu, waɗanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, waɗanda suke muminai, to su sani cewa ga sakamakon su matuƙar ba su tuba sun koma ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Masu wannan magana suka kafa hujja da cewa ga hadisi nan ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a guji abubuwa guda bakwai waɗanda suke masu halakarwa, masu nutsarwa cikin azabar Allah. Daga ciki ya faɗi cewa wa qadhful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da jifan katangaggun mata waɗanda suke muminai gafalallu da ƙazafi, su hankalinsu ma bai kai kan wannan abin da ake jifansu da shi ko ake yi musu ƙazafi a kansa ba. Yanayi na lokaci ba zai ba mu dama mu tuƙe akan abubuwan da ya kamata mu tattauna a ƙarƙashin wannan aya mai girma ba. Idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe, insha Allah za mu ɗora a daidai wannan gaba da muka tsaya. Abinda na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya baki ɗaya cikin lada, ya ba mu ikon amfana da shi. Wanda kuma na yi kuskure, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mun ya kuma nusar da mu baki ɗaya wannan kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.